Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatsabibin tsibiri kashi na 17. Ai kam zan so na kai wa yankin ziyara. Ba za ki iya ba shugabana, saboda sun saka matakan tsaro, ba mai iya shiga wurin sai ya yarda da abin bautar su. Zan shiga wannan yanki Tsidau da zarar na kammala hutawa. To shugabata, ina yi miki fatan nasara, amma kafin ki shiga ki nemi Juhfa ko mahaifiyarta domin yi miki ziyara. Zan nemi mahaifiyarta don mun ɓata da Gimbiya Juhfa saboda tana aikin da ba a aikata ba, wanda a bayyane cin halin ne. Domin ki fa take yi shugabana, domin kanta dai Tsidau, kuma in ta yi wasa sai na hukunta ta. A yi mata afuwa shugabana. Lumshe idanunta tana karkaɗa ƙafa, ciwon kan da ke damunta na yin sauƙi. Zuwa can ta kalli Tsidau ta soma magana. Tsidau, duk nasarar da na samu ya samu ne bisa tafiyarka zuwa ga Bauchi, domin da baka je gare shi ba, wataƙila da yanzu na jima a ƙasar kurkukunsa. Ta yaya na zamo silar nasarar ki shugabana? Shiru ta zuwa can ta ja fasali kanan ta amsa da, muna rabuwa na shiga inda zoben yake, na ɗauko ina shirin sakawa, sai na jiyo ƙararka. Lamarin da ya sa na maida shi ma'ajiyarsa na fito wajen teku. Sai ga Juhfa a rikice tana bani labarin halin da kake ciki, da wanda zaka shiga a take na mata alƙawarin cetonka. Tare da ita muka shiga binciken samo mafita. Amma abu ɗaya muke gani shine sai Bauchi ya mutu zaka iya kuɓuta. Shine na tafi kogon da jarumi Gaudu ke kwance. Na yo shirin tunkarar fadarsa ni kaɗai, saboda Gimbiya Juhfa ba ta da tsafin iya zuwa duk kuwa da tana a cikin jinsin jinnu. Sai da na ɓace hanya wanda ya ɗauke ni wasu kwanaki ina bulayi, sai da ƙyar na dawo da kaina cikin tsibiri. A nan kuma na fahimci Bauchi ya shirya shigowa ya yi mana ɓarna tare da yin garkuwa da ma. Sabon tashin hankali ya ziyarce ni, na rasa ta ina zan soma. Ga abin na shirin halaka mu tare da wasu ƙalubalen da suka toshe min basira. Sai kawai na yanke shawarar haɗa wa Ifritu mutuwa. Makirci na je masa a matsayin Lina, ya bani ruwan albarkar kaka Gono. Na shanye a take kuwa na ji wani jarumta gami da rashin tsoro sun cika ƙirjina. Kuma a lokaci ɗaya Ifritu mutuwa ya gane ba Lima ce ya bawa ruwan ba, ni ce. Ya nemi fito na fito da ni, sai dai ya makaro saboda tasirin ruwan da ke jikina ya hana mashi damar cutar da ni. Akan dole ya min mubaya'a. Sai na ɗauke ma daga bukkar na ɓoye, sannan na dawo tsibiri na kashe Bauchi cikin nasara. Da kyau shugabana, domin kin ceci mutane da aljanu da ke cikin masifar Bauchi. Saboda ruhinsa na barin jikinsa, kurkukunsa ya watso mu waje tare da kullewa. Haka ababen tsafinsa suka riƙa ƙonewa har fadarsa ya ƙone ƙurmus. Lamarin ya fusata mabiyansa, yanzu haka suna neman ki ruwa a jallo, sai dai kin wuce da sanin su. Ko da kun haɗu ke ce da nasara. Abu ɗaya ne zai kawo miki tangarɗa shine mahaifin jarumi Gaudu, saboda yanzu haka yana tare da gangar jikin Bauchi yana aikata siddabaru wanda zai yi fito na fito da ke domin mallakar zoben hannunki da kuma gawar ɗansa, amma kada ki karaya, ki jajirce kada ki bari yayi nasara akan ki shugabana. To Tsidau, na ji wannan, amma ya wurin abban? Ina fargabar tunkarar mahaifina. Yin faɗa da shi baya cikin tsarina, sannan ba zan bari yayi galaba a kaina ba. Muna cikin damuwa shugabana, domin yanzu abban da sarki Gamji sun tumbatsa yin nasara a kansu abu ne mai kamar wuya. Shine bayanin da ya bayyana min, don haka ina cikin damuwa. Ki saka zoben a yau, ina baki shawarar hakan. A'a Tsidau, me yasa? Ina sakawa masifin za su ninku saboda matsafan duniya za su nemi rayuwata. To rashin saka shin ya fi sauƙi akan sakawa, domin yanzu na tuno wannan kalamin daga bakin jarumi Gaudu. Shugabana, shin ko za ki sanar min dalilin haɗuwarki da jarumi Gaudu? Yanzu kuwa Tsidau, maza nemo ‘yar uwata Lima a yi da ita. Motsa kai Tsidau yayi tare da cilla haske, sai ga Lima ta bayyana a jikin bango. Kwance ya kira sunanta ta tashi zaune ta zuba wa Lina ido. Ita kan murmushi ta sake mata tare da gyara zama gami da miƙewa. Tsidau hannu ya sako mata kwalbar turare ta ɓalle marfa. Ta shanye sannan ta soma magana idanunta lumshe saboda yadda take hango lamarin tamkar yanzu ke faruwa. Mun gaye. Ya ku ‘yan uwana, ya zama dole ku sasanta kanku akan miji ɗayan da kuka mutu a ƙaunarsa, wato yayi Sadauki. Ta tsaya tana ƙarewa fuskokinsu kallo sannan ta ɗora. Maryam da Zuhura, ku janye ku bar wa ‘yar uwa Nera, domin yaya ita yake so, ya tabbatarwa da Abba hakan da bakinsa. To ambatar shi a matsayin zaɓin ku a babban falo tamkar zubarwa kai da martaba ne, don wallahi yaya ba zai ji ɗar ba, zai ce baya son ku. Faruwa hakan abin kunya ne a gare mu. Ina ba ku shawara da ku yi watsi da ƙaunarsa gefe ku fitar da na gaskiya. Ta shiru tana sauraron jin na bakin su. Gaskiya ne Sista Laila, ni kam tun ranar da muka fita zuwa gidan Hajiya Dada, yaya Junaid ya nemi da in amincewa soyayyarsa.
Kuma ba ja na amince, don haka yanzu ni da Nira matar wa da ƙani ne. Ta ƙarasa maganar cikin jan kunnen Nira da tun soma maganar kanta ke sunkuye. Good, ke fa Zuhura? Ban janye ba. Da sauri Nira ta ɗago suka haɗa ido cikin saukewa juna kallon kishin su. Ok, wannan rayuwarki ne ba na kowa ba. Tunda kin ƙi fahimtar wulaƙancin da ake guje miki, sai ku zauna ku biyu, dama basarake da yawan mata aka san sa. Bayan kuma yana da damar auren biyun. Banda yayar Rima da ni kaɗai zai zauna. Nira ta ambata tare da miƙewa za ta bar wurin. Laila ta riƙe hannunta kan dole ta koma ta zauna tana zabgawa Zuhura harara wacce kan take sunkuye, zuciyarta na ta farfasa. Sakamakon ganin son kan da Laila ta yi wai a matsayin shawara, domin bata gamsu da bayanan su janye su bar wa Nira sadauki ba. To duk ku mu bar wannan maganar kuma saurari matsalar Sister Laila da take ganin ya doke wannan. Maryam ta furta tana tsare Laila da ido. Shafar goshinta ta tare da cewa ba komi. Ba komi ba ne illa muna son juna ni da Salis ɗan dogari na ka. What? Suka ambata da ƙarfi tare da zuba mata idanu, sai ta ji ta kasa ci gaba da maganar. Zuciyarta ta yi mata rauni sai ta fashe masa da kuka. Tana kai wa ƙirjinta duka, lamarin da ya sanyayar masa da jiki kenan. Suka soma bata baki har sai da suka ga ta yi shiru. Kana Nira ta ce mata ba na bayan ki ‘yar uwa Laila, domin ban taɓa jin ɗiyar sarki mai mulki ta auri ɗan dogaransa ba, wanda mafi akasarinsu daga tsatson bayi suka fito. Tabbas ni ma ina tare da ke Dr. Nira. Zuhura ta ambata a hankali. Maryam kan kasa cewa komai tai, illa tallabe kumatu tana raka su da idanu. Ya zan yi? Wallahi shine ya koyar da ni ƙaunarsa ba tare da na ankara ba. Ta yi min kamun da ba zan iya haƙura da shi ba. Sannan na nuna masa illar da ya min, amma sai ya nuna shi ma mutum ne mai ‘yanci da ya tara duk abin da ake nema a yayin neman aure. Haka ne, Salisu yana da qualities da zai iya auren duk macen da ya so, amma nasabar shi ne matsalar, domin babu tantama shi ɗin jinin bayan mungaye ne, in ba ta uba ba, to a ta uwa zai iya fitowa shi ɗin bawa ne. Shin ta yaya sarki za ta auri bawanta? Kai da sake wallahi, Laila ki san abin yi kafin anjima. Maryam ta ambata tare da miƙewa ta bar wurin zuwa saman lilo. Sista Laila, ki yi nazarin kalaman Sista Maryam, domin ni ma shi zan ambata maki. Zuhura ta ambata tare da ruwa Maryam baya. Barci nake ji ni kam. Ni da ta furta a dab da kunnen Laila, wacce damuwa ya bayyana a fuskarta. Haka za ku yi min ko? Shine gaskiyar sista. Amma shine gaskiyar sista, amma fa in kina son ta. Ba na son ta, kuma ba mai hana ni auren zaɓin raina tunda an ba mu damar kawo su. Da kyau mai zaɓi. Na gode Allah da ya kama min ki tun ba a je ko ina ba. Shin yanzu kin ji me nake ji sadda kika nuna min na rabu da soyayyar yayar Rima? I'm sorry dear Nira. Laila ta ambata a hankali. Sabon hawaye na zubo mata. Ki yi shiru haka nan, sarauniyar soyayya. Be serious Nira, I need your advice. Ki tashi yanzu ki tafi wurin Abba na, ki sanar da shi zaɓin ki, dan na san baki sanar da su mami ba. Me? Me kika ce? In kai kuka na gidan mutuwa kenan? Da haka ba gara in tari mai martaba da zancen ba? Okay, you can go and tell him. Amma ki sani Abba na shine mai faɗa da cikawa. Dama dabara ta na cewa ki je gare shi ne shine idan an zauna duk wanda ya nemi kushe lamarin zai mara miki baya, saboda na sha ganin Salis a sashen mu, kuma bisa alamu Abba na yin sa, dan na ji Amina ya bari riƙon amanarsa tare da natsuwarsa. Da gaske kike yi Nira? Ban sani ba, mai kukan ƙauna kawai. Ke ko kunya ma ba kya ji, kin wage baki akan son ɗa namiji. Kai wallahi kin ba da mata. Eh na ji ɗan, domin a wannan shafin duk jirgi ɗaya ya kwaso mu. Allah haram, wallahi shan giya gidan liman. Ni ba zan yarda na haukace irin ki ba da zan yi kuka. Sai ni kika bar mu haukan ko da kukan ko Dr. N? A zabar suka miƙe ganin Sadauki a gabansu, bisa alamu ya ji dukkanin tattaunawarsu. Wani kallo ya sauke wa Laila ta rusuna tare da ambatar afuwan yaya, wallahi na yi bakin iyawana, daga haka na ga hakan bai afku ba, amma na kasa yin nasara, don Allah da manzansa kada ka hana ni samun cikar burina. Ina son Salis, shi ma kuma haka. Cikar burinmu shine mu zama ma'aurata. Tsit wurin ya yi tamkar ba mai rai, domin ko sautin fitar numfashi bai bayyana. Yaya Rima, ka duba lamarinta ta hanyar sanar da Abbana inda Halima ka ziyarci iyayenmu ɗaya bayan ɗaya ka ambata musu lamarin kafin a zaman anjima. Ni da ta katse shirin da roƙonsa cikin kalar tausayi. Ga aljani ko? A'a Yarima, kai ba aljani ba ne, amma ina da tabbacin zaka iya yin hakan a cikin abin da bai wuce awa ɗaya ba. Bai tanka ta ba, ya juya ya bar wurin cikin takun ƙasaita. Hanyar ƙorama ya bi, ya koma mazauninsa wanda tun barowarsa shashin sinira. Nan ya zarto, duk zantukan da suke yi yana jiyo su tamkar a gaban shi suke yi. Zamowar shi mai ƙarfin ji tamkar maciji. Ya cika da mamakin jin Maryam da Zuhra wai shi suke so. Sannan zafin kishin Zuhra ya saka shi dariya. Kana kalaman Nira suka faranta masa rai.
Ko yanzu zama yayi yana sake buɗe kunnuwansa domin jiyo abin da za su ambata. Murmushi Nira ta tare da furta, "Kin yi winning, 'yar uwa, don shirinsa amincewa buƙatar mu ne." Ban jin hakan, Nira. Kawai dai bai da lokacin ne ya sa shi ƙin furta kalma. No, ki fatan kairan kawai, domin ina ji a jikina burin ki zai cika, yayin da nawa ke cikin garari. Saboda ta kwashe duk yadda suka yi da abbanta ta sanar da ita. Sai ga Laila na kuka har ta sanya Nira ita ma fashewa da kukan, dama shi take jinyi. Ba kwa da tawakkali ko? Shin kukan amfani ne zai yi muku? Ƙwaya maza ku bar wurin nan tun ban yi ƙwallo da ku ba, mashiritan banza kawai. Ko me amfanin kukan da ɓacin rai kawai ke ƙarewa? Yaya Rima, damuwa ce fa ta dame mu, amma daga yau duk in muka faɗa cikin wannan yanayin za mu riƙa ambatar sunan Allah domin samun ƙarfin zuciya. Good. Ya farta a dake yana kallon cikin idanun Nira da ke sake hasko ƙaunarsa na gaskiya a cikinsu. Sun koyar da kai ta sai ya murmushin yaƙe ya wuce zuwa gate cikin sake jan damuwa, domin matsalar Laila ya shafe nashi. Don ya san da kamar wuya a bawa ɗan dogari auren 'yar sarki, sai dai duk da rashin tabbacin da ke hangowa, bejin zai kasa sama wa Laila farin ciki ba. Shin ta ina zan soma? Ka bi shawarata ka tafi wurin Abbana, na tabbata za ka samu mafita. Waigowa ya suka haɗa ido da ita, wanda ya gano zancen zucin da ya yi ashe ya fito a fili. Shikenan, zan jarraba haka, da fatan za ta daina kukan banzan nan don gujewa tashin hankalin mami, don ta san bayyanar damuwarta haifar da wata matsalar ta daban ne ga farin cikin mu. Na daina yaya, na gode muku. Ta ambata cikin rawar murya. Nira ta danƙe hannunta tana yi mata raɗa, sai ta kalli wurin idanunsu ya sarƙe da juna, ita da Salis da ke zaune saman motarsa, nesa da masarauta kaɗan. Hannu ya ɗago alamun mata gaisuwa tare da jinjina, sai ta nuna mashi Sadauki, sai ta ga ya duro ya nufo su. Aikan a guje ta faɗa gate ɗin masarauta. Lamarin da ya bawa Nira dariya, sai lokacin Sadauki ya lura da abin da ke faruwa. Bi ta ku sama min abu mai nauyi don rabona da sakawa baki na hatsi tun daren jiya. Ok, kenan a yi maka tuwon shinkafa miyar ganye. No, tuwon alkama za ku yi min da miyar agushi. Kada a saka ganye, haka kifi za a saka, ba nama ba. Sannan bana son ɓata lokaci, akwai inda zan je kafin sallar zuhur. Motsa kai ce a daidai lokacin da Salisu ya iso, suka yi musabaha da Sadauki cike da mutuntawa. Kafin da gaisar da shi ya riga ta da cewa, "Gimbiya Nera, mun tashi lafiya?" "Lafiya lau, ya su mama?" "Lafiya lau." Jinjina kai tai tare da barin wurin, Salisu ya ɗan buɗe murya ya ce, "A miƙa min gaisuwa wurin Gimbiya Laila." Hannu ta ɗaga masa alamun amsawa ba tare da ta jiyo ba. Yallaɓai Yarima, ina yi wa lamarin fatan kairan domin kun dace da juna haƙiƙa. Za ka yi alfaharin zama da Gimbiya Nera fiye da tunaninka. Na gode ɗan uwa. Taho mu ƙarasa ciki. Dama ina son magana da kai. Oke yallaɓai. Ya ambata cikin rusunar da kai alamun ban girma ga mai sarauta. Sai lamarin ya burge Sadauki, ya dafo kafaɗarsa suka jera suna hirar da ya shafi kasuwancin Abba Ciroma da Salis ɗin ke kula da shi bisa jagorancin Sadaukin. Magana Sardauna yake sake yi wa Hud a karo na uku, amma bai motsa daga kwancen da yake ba. Asali ma nunawa ya bai san da shigowar Sardauna ɗakin ba. Lamarin da ya fusata shi kenan, ya dage ya falla masa duka a cinya. Ya ko zabura tare da kawo masa naushi, sai dai bai same shi sakamakon sunkuyawa da ya. Au, ashe ɗan uwa sarkin gobe ne a ɗakina. Hud ya farta da ƙarfi wanda ya sanya Sardauna ɗiba da gudu zuwa bakin ƙofa. Kana ya kalle shi cikin mai da numfashi ya ce, "Ina tunanin shaye-shayen da kake ya soma hawa ƙwaƙwalwarka." Tsirawa bakin Sardauna ido Hud ya domin sam bai ji shigar sautin maganar kunnensa ba. Kaga malam, zuwa ne in so mu amsar shawararka na amfani da siddabarin farin jini da kace min zaka amso min, kama daga na sha, wanka har da hayaƙi, saboda na hango ana yi min baƙin cikin zama sarki saboda son zuciya, alhalin duk matsayin mu ɗaya a wurinsa. Me kake cewa Sardauna? Hudu ya sake furtawa da ƙarfin da ya fi na ɗazun, sai gani Sardauna ya fice da gudu, aikam sai ya rufa masa baya da Haris suka ci karo mai biwa Hud. Sardauna ya cakume shi yana cewa, "Ɗan uwa Haris, taimake ni, Hud ya haukace." A rikice ya tare Hud da ke shirin riƙo Sardauna ya ce, "Babban yaya, me ke faruwa ne kai da aminin naka? Me kake cewa Haris?" Ai sai ga Haris da Sardauna sun fice daga falon sun faɗa sashen mamma domin shine mafi kusa, sakamakon yadda maganar ta fito babu saiti. Me kai, lafiyar ku? Abba Galadima ya ambata cikin taushi domin shi mai sanyi ne irin mai martaba. Abba, babu lafiya domin Hud ya haukace. Ba zan gani ba. Mai mugun fata kawai, insha Allah. Sai ya hau karagar mangaye, sai dai kai ka haukace saboda baƙin cikin ganinsa akan mulki. Me kike cewa ne kilishi? Jiyo tambayar Abba Galadima ya sa mamma ta gano katoɓarar da ta yi. Mamma, dama ba ni kike nema wa sa'a ba, ɗanki mara sai kike nemawa? Sa'ar mene Sardauna?
Abba ya furta idanunsa akan Sardauna. Abba, wallahi mala haba Sardauna, idan za ka yi sharrin sai ka haɗa da ƙarya, shin har sai yaushe ma za ka daina sokancin nan na rashin wayo ne? Kai wallahi tar da zamowar ka ɗa namiji, na rantse dama a jinsin mace ka fito. A zuciyar Sardauna ya nuna Hud yana cewa, mamma, ga mace nan a gabanki wanda ya haukace, kuma wallahi sai an biya ni kuɗina domin ba zan lamunci asara ba. Yana ambatar haka ya rusuna gaban Abba Galadima ya ce, na barka lafiya Abba. Tsit falon yayi bayan fitar Sardauna. Zuwa can Abba ya riƙo hannun Hud. Ya shige falonsa da shi ba tare da ya kalli mamma ba da ke ta raba idanun rashin gaskiya. Mamma, me gaskiyar kalaman Sardauna? Ban sani ba. Shikenan mamma, amma ki sani uwar Sardauna ba ta da mutunci, tsab za ta tozarta ki a gaban kowa. Don haka ki yi saurin maida masa da kuɗaɗensa, don na san ba abin da kika nema kika rasa da zaki nemi rance wurin mara tunani irin Sardauna. Na ji, zan maida mashi, amma kai ma sai ka taka masa birki kada ya sake ɗaga wa mahaifiyar murya, tunda ba za ka iya ɗaga wa nashi ba. Insha Allah zan yi wa tufkar hanci, domin yanzu haka wurinsa zan je don gano bakin zaren. In dai ni ce na haife ka, ban amince ka yi wa Sardauna maganar kuɗin da na ranta ba. Kawai abin da nake so, ka taka masa birki kada ya sake shigo min sashi ya yi min zantuka rashin ɗa'a. Kai ya jinjina alamun amsawa, sannan ya ce, yayi Hud baya jin magana, ma'ana ya zama kurma. Shin me ya faru da shi ne har hakan ya kasance? Kai Hafiz, ka kiyaye da munafurci. Shin ta ina yayanku ya zama kurma? Kaga, ka fita idanuna in kulle. Tam. Ki haƙuri mamma, kawai na fahimci kamar baya jin maganar da muke masa ne, shi yasa na yi zargin ya kurmance. To ba gaskiya ba ne, da kunnuwansa. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma.